Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, ‘yan uwa musulmi, kahin mu ci gaba da wannan darasi mai albarka, darasi akan sallah, muna ƙara maimaita cewa an ɗage wa'azi na ƙasa da za a gabatar a garin Gaya, dalilin abin da ya faru a baya na hwasa mana wato tiyuna na mai masu zuwa Benin. Wannan ya sa malamai suka ce a ɗage wannan wa'azi domin inda abubuwan suka faru can baya, wato yankin Gaya ne, sabida a ba hukumomi ƙarin dama domin kulawa da tsaro. Wannan yasa aka ɗage wa'azin, sai kuma zuwa gaba idan aka an yi shawara a ga inda ya dace domin a sanya wa'azin. Wato wannan kenan a gulguje. Idan ba ku manta ba, mun kwana akan rukunan sallah guda 16 kamar yadda muka karanto shi. Sannan mun fara yin bayani akan farilla ta farko, ita ce niyya. Wato muna cikin bayanin sai lokacin ya yi mana halin nashi. To insha Allah kuwa a yau za mu tashi farilla ta biyu, wato daga niyya farilla ta biyu sai kabbar harama. Kabbar harama ita ce takbiratul ihram, Allahu akbar ta shiga sallah. Da haka nan kowa ya dage ya koyi Allahu akbar, ba a tsintatta ga titi sai an koya wajen malamai. Idan ka ce Allahu akbar bai yi ba, Allahu akbar bai yi ba, Allahu akbar bai yi ba, sai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu ak ak ak, ɗaura kaulasan aki. To da haka nan ita wannan Allahu akbar ta shiga sallah to farilla ce. Da haka wahiya fardun bil ijma, cewa da Allahu akbar ake shiga sallah, ake fara sallah. To wannan Allahu akbar ta shiga sallah farilla ce bil ijma, da ijma'in malamai baki ɗaya. Dukkanin manyan malamai na duniya waɗanda ake wato amfani da cewa malamai ne duniyar musulunci da ilimi ta yarda malamai ne su, to sun yi kai ɗaya babu saɓani cewa Allahu akbar ta shiga sallah farilla ce. Da haka idan mutum ya shiga sallah bai hiɗi Allahu akbar ba, to bai shiga ba. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, miftahu salati, miftahu salah at-takbir, saboda faɗan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, miftahu salati tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Annabin rahama ya ce miftahu salati tahur, mabuɗin sallah shine tsarki. Idan ba ka da alwala ba ka iya wankan janaba ba, ba ka iya alwala ba, ba ka da alwala ta shari'a a ilmance a sunnance, to ba ka da mabuɗi na sallah. Wa tahrimuha takbir, abin da ke haramta maka aikata abubuwan da da ba da kake da ikon yi shine kabbara. Kaman ƙaƙa, kahin ka shiga sallah kana da daman ka yi magana, ka yi hira da sauran ire-irensu, ka yi waiwaye-waiwaye, ka yi soshe-soshe da sauransu. To wata harimuha takbir, abin da ke haramta maka yin waɗannan abubuwan shine Allahu akbar ta shiga sallah. Da ka ce Allahu akbar, to wannan Allahu akbar kin yanzu ta haramta maka ka aikata abubuwan da ba yin su cikin sallah haramun ne. Da haka ta haramta maka ka yi waiwaye waiwaye, ka yi soshe-soshe, ka yi maganganu.
Haka nan wa tahlilu taslim, abinda zai halatta maka ka koma yin ayyukan abubuwan da da aka haramta maka, yanzu ya halatta ka yi magana, ya halatta ka yi waiwayi, ya halatta ka kurma da gudu da sauran ire-irensu. At-taslim shine sallamewa. Da ka sallame, yanzu ya halatta ka yi hira. To kun ji dalilin wannan hadisi wanda wato ya zo da wannan bayani, shi ke nuna Allahu Akbar da ita ake shiga sallah, Assalamu alaikum da ita, Assalamu alaikum wa rahmatullah da ita ake huta daga sallah, ake gama sallah. Malamai suka ce lafzuha Allahu Akbar, lafazinta shine Allahu Akbar, Allah shine mafi girma daga dukkan kowa, daga dukkan komi. Da haka malaman suka ce, wato kaga Allahu sunan Allah ne, Allahu Akbar, to wannan shine lafazin da shari'a ta yarda mai amfani da shi. Ba za ka ce ba Al'azizu Akbar, duk da Al'azizu sunan Allah ne. Ba za ka ce ba Alkarimu Akbar, duk da Alkarimu sunan Allah ne. Ba za ka ce ba Al'azimu Akbar, duk da Al'azimu sunan Allah ne. A'a, sai dai ka ce mi? Sai dai ka ce Allahu Akbar, da Allahu kaɗai ake yi. Summiyat takbiratul ihram li'anna biha yadkhulu al-abdu fi harami salah. An ambace ta ne da cewa kabbara harama domin sabida furta ta ke shigar da bawa a cikin haramci na sallah. Da ka yi faɗi Allahu Akbar, ka shiga cikin hurumin sallah. Da haka fala ya'ati bi aqwalin tunafi aqwaliha. Da haka da ka yi kabbara harama, ba ka da izinin zowa da wasu maganganu waɗanda ke cin karo da maganganun sallah. Dole na sallah kaɗai, ba ka da damar zuwa da maganganun da ba a yin su a cikin sallah. Da haka wannan masu albarka suka ce, wala bi af'alin tukhalifa af'aliha, haka nan baka da ikon zuwa da wasu ayyuka da suke sabawa da ayyukan sallah. Hada, to wannan kenan. Yambagi alal musalli an yakuna mu'tadilan fi talaffuz bi takbiratil ihram, fala yamuddu hamzatan Allahu hatta la tatashabaha bi hamzatil istifham. Wato ba za ka yi madda ba wajen hamza ta Allahu, ba ka ce Allahu Akbar. In ka ce Allahu Akbar, suka ce ta yanda wato alhamza kar ta yi kama da hamza ta tambaya, shine hamza ta istifham. Idan ka kuskura ka ja wurin ka ce Allahu Akbar, sai ka ce Allahu Akbar, to zu tambaya ne kake, shin ko ka yarda Allah shine mafi girma, ko Allah shine mafi girma? Ya kaga abu ya lalace. To da haka ba ajan a, ba ajan Allahu, kawai sai dai Allahu, Allahu Akbar. To kun ji. Wala ya muddu lafzal jalala maddan tawila, kuma ba ajan lamun na sunan Allah wato tsawo mai yawa, akasar min arba'i harakat, har ya kai ya harka guda huɗu. Waɗanda suka karanta ilimin tajawidi sun san harkoki guda huɗu. Dan mi ba za ka ce ba Allahu Akbar? To ba za ka ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, ka ja la da yawa. Allahu, Allahu, Allahu Akbar, shikenan. Kar ka ce Allahu Akbar, to shi ma idan ka ja da yawa an samu matsala. Hakanan kuma wala ya muddu ba akbar, wato ba za ka ja ba'un ba ta akbar, ba za ka ce Allahu Akbar, ba za ka yi wannan ba, ka za Allahu Akbar, Allahu Akbar, ka ja ba, wato shi ma laihi ne.
Hatta la yataghayyaru al-ma'na. Idan ka ja Allahu akbar, suka ce sai ma'anan ta canza. Wa yustahabbu an yusma'a biha nafsa, mustahabbi ne mutum ya ji yadda kanshi da Allahu akbar, ko da kai kaɗai kake sallah, ko da tare da liman kake sallah. Za ka ga wasu, wato ita kabbar harama dole ne ma ka ɗaga murya, aƙalla kai ka ji da kanka. Idan baka ɗaga murya ba yadda har kai kanka ba kajin yanda kace, to an samu matsala. Malaman suka ce in lam yakun asam, in dai ba kurma bane ba, to dole ne ya ce Allahu akbar ta yanda shi kanshi yana ji, in ba bebe bane ko kurma bane. Da haka wato wannan kenan. Auka na hunaka laghatun, ko kuma inda yake sallar akwai laghatu, ma'ana akwai mutane masu maganganu ko ƙaran motuna ko ƙarar jirgin ƙasa da sauran ire-irensu. To idan haka nan ne wata ƙara ce ta hana shi da kai ne ya ji Allahu akbar da ya faɗa, to wannan ba kuma. Amma ba haka ba, lalle ne kabbara harama sai an ɗaga murya yanda aƙalla kai ka ji yanda ka ce Allahu akbar, na kusa da kai ya ji ka ce Allahu akbar. To haka nan sauran kabbarori na sallah, za ka ga wasu masallatan inda suna da liman, to su sai sai tabin sallah kawai zugudum zugudum, su ba su ce Allahu akbar, sai dai kawai Allahu akbar ɗin liman suke tabi. Wannan haɗari ne, za su tattara sunnoni da yawa da ba su furta ba, sai sallar su ta ɓaci. Abu na gaba suka ce, wa hunaka man yufassilu bayna lafzil jalala wa lafzi akbar biwawin fa yaqulu Allahu akbar. Suka ce akwai wasu masu tabka kuskure, sai su raba tsakanin wato sunan Allah na Allahu akbar da kuma akbar da wawun, su sa waw tsakiya. Mamakin su ce Allahu akbar, sai su sa Allahu wa akbar, Allahu wa akbar, shi ma kuskure ne. Wa hadha khata'un yanbaghi talashi. Duka wannan kurakurai ne wanda ya dace musulmai su yi ƙoƙari su rabu da shi. Wato farilla ta uku shine alƙiyamu litakbiratul ihram, tsayuwa domin yin kabbara ta harama ɗin. Ita wannan Allahu akbar ɗin ta shiga sallah, to ba a gayinta daga kwance, ba a gayinta daga tsugunne, ba a gayinta ga duƙe daga duƙe. Shi yasa idan wato liman ya yi ruku'u, abin nan kai kana so ka shiga sallah, to an so sai ka yi kabbara harma daga tsaye tsam yaƙin ka yi ruku'i. Ko da kuwa kana tsoron liman zai iya ɗagowa, domin ita kabbara harama dai daga tsaye ake yin ta. Kamar da za mu gani, wato mala yake cewa ma'al ƙudra, wato dole kabbara harama ka yi ta daga tsaye inda amma tare da samun iko, sai in ba ka lahiya. To dan ba ka lahiya, to sai kai kabbara haramarka daga zaune ko daga gincire ko daga reran da sauran ire-iren su gwargwadon iko. Wa ammal ajizu, amma wanda bai iyawa, falahu an yukabbira qa'ida, wanda bai iyawa saboda rashin lahiya sai ya kabbara harmashi ta shiga sallah daga zaune, aw mudtaji'a, ko kuma daga gincire, hasaba qudrati, gwalgwadon samun ikon shi. To kun ji, wal qiyamu fardun fi salatil fardi bil ijma. Da haka tsayuwa a cikin sallah farilla ne a cikin sallolin farillai da ijma'in malamai, babu saɓani. Dukkan malaman duniya sun yi kai ɗaya akan cewa wato salloli raka'o'i za ka yi tsaye ne, wato inda duk ake tsayuwa dole sai ka yi tsaye. To yana daga cikin inda ake tsayuwa akwai kabbar harama, ita ma daga tsaye ake yin ta.
Domin Allah subhanahu wata'ala ne ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu ga Allah, ku tsayu domin Allah, qanitina ay ta'iina, ku tsayu kuna masu da'a, ay muti'in, kuna masu da'a ga Ubangiji. Wal murad bil qiyam fi salati bil ijma'il mufassirin, kuma cewa wannan aya tsayuwa take nuhi, to ijma'i ne na malaman tafsirin duniya baki ɗaya. Wal qawl Imran bin Husayn kanat bi bawasir فسألت النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة فقال صل قائمة فإن لم تستطع فقائدة فإن لم تستطع فصل على جنب. Kuma da ruwaya da aka samo wadda Imam Bukhari hitar da ita, wato daga Imran bin Hussein, ya ce shina da rashin lahiya ta basir, sai tambayi annabin rahama, wato kaman a ce ɗan Kano mai tsanani, ya tambayi annabin rahama cewa ya za ni yin sallah? Annabin rahama ce ka yi sallah daga tsaye matuƙar kana iyawa, fa in lam tastati, in ko ba ka iya yin sallah daga tsaye, fa ƙa'ida, to a lokacin sai ka yi daga zaune. Fa in lam tastati, idan rashin lahiya ka ta kai ba ka iya yin sallah daga zaune, to fa salli ala jamba, sai ka yi sallah a gincire. To kaga idan mutum baya lahiya ne wanda bai iya yin kabbara harama daga tsaye, to sai shi kabbara shi ta shiga sallah daga zaune. Wa zada an-nasa'iyu, imamun nasa'iyu, wa zada an-nasa'iyu ya ce fa in lam tastati fa mustalqiya, in baka iya yi daga gincire to kai wato daga abin nan, ay mustaqin alal qafa, sai ka yi ta wato abin nan ne ya a rubda ciki. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya kallafa ma bawa sai abin daga abin nan, sai abin da yake iyawa. Da haka nan idan baka yi a gincire sai ka yi wato a reran, idan baka yi reran sai ka yi a rubda ciki. Amma salatun nawafil, amma sallolin nafila, falqiyamu fiha mustahab. Tamma tsayuwa a cikin sallolin nafila fa, su tsayuwa a cikin sallolin nafila, yin sallah duk inda ake yin tsaye kayi tsaye, mustahabbi ne, ba farilla ba ne a cikin sallolin nafila. Alama sayati dhikru, ma'ana wato sallan nafila, wato faman salla qa'iman falahu thawab kullu, faman salla qa'ida falahu nisfu thawab. Amma tsayuwa a cikin sallan nafila, idan kana so kai sallan nafila amma kana da gajiya ko dai ba ka jin ƙarfi ko kuma ko da gangan, kawai sai kai sallar ka ta nafila raka'a biyu ko huɗu daga zaune kaɗai, ba tare ka miƙe ka yi tsayuwa ba. Amma duk wanda ya yi sallar nafila daga zaune, falahu nisful thawab, yana da rabin lada. Za a baka rabin lada ta wanda ya tashi tsaye da inda ake tsayuwa. To kun ji. Sai farilla ta huɗu, ƙira'atul fatiha, shine karanta fatiha farilla ne. Wa hiya fardun fi salatil fard wan nafl alal Imam wal ma'mum wal munfarid. Da ka karanta fatiha a cikin sallah, to karanta ta farilla ne a cikin sallar farilla da kuma sallar nafila. Kuma wato kenan sallah ko ta nafila ce, ita ma sallar nafila tana da farillai. Nafila ce kake amma cikin aikata ta akwai farillai. Ita sallar nafila ce amma karanta fatiha cikin ta farilla ne. To da haka nan karanta fatiha tun daga Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa waladdallin, ita ake ce mafatiha. To karanta alhamdu wato cikin kowace raka'a ta salloli farilla ne, kuma sallan ma ta farilla koko ta nafila. Kuma karanta fatiha ɗin a cikin dukkanin raka'a, kuma kowace raka'a sai an karanta mata fatiha.
Alal imam, farilla ne ga liman. Matuƙar liman yana yi muku sallah, to duka raka'o'in shi kowace raka'a sai ya yi mata Fatiha. Kai a wajen Imamu Shafi'i, wal ma'amumu, har mai bin liman sallah ma mamu, shi ma farilla ne ya karanta Fatiha. Wal munfarid, da mai sallah shi kadai, shi ma dole sai ya karanta Fatiha akan a wajen duk sauran malamai. Inda ke da saba dukkanin malamai, mai sallah shi kadai sai ya karanta Fatiha, kamar yadda liman shi ma dukkanin raka'o'i sai ya karanta Fatiha. Inda ke da saɓani, mamu mai bin liman, shin shi ma ya karanta Fatiha farilla ne? Shi ne Imamu na Imamu Shafi'i, kamar da za mu gani shi ya ce farilla ne har ga mai bin liman sallah. Wato me yasa aka ce karanta Fatiha a cikin kowace raka'a farilla ne? Malamai suka ce amma ma'al qudra ala qira'atiha, matuƙar dai kana iya karanta ta to farilla ne. Kaga kurma ko bebe, shi wato sai yayi bakin iyawa te. Zaka gani kurma idan aka ce Allahu akbar ya ce eh, sami Allahu liman hamida ya ce eh, saboda shi eh kaɗai yake iya cewa. To Allah ya san abin da shi ba ya ji kuma ba ya iya magana. To ire-iren waɗannan su ne sai su yi ta biyan liman suna eh. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗan ma'aiki da ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga duk mutumin da bai karanta Fatiha ba. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Wa hada madhhabu Shafi'iyya, wannan bayanin da muka karanto shine fahimta ta Imamu Shafi'i wa jamhurin akhar min al-fuqaha, da wani tarin malamai na daban na daga malaman fiqh, su ma duk sun tai akan wannan bayanin na cewa hammamu mai bin liman wato farilla ne ya karanta Fatiha. Wayar malikiyatu wal hanafiyatu wa bin wa fariqun min al hanabila. Wato amma Malikawa su suna gani da su da Hanifawa da ɓangare da wani kaso na Hambalawa, suna ganin annaha fardun alal munfarid wal imam wa mustahabbun fi haqqil ma'mum. Suna ganin karanta Fatiha farilla ne a cikin haƙƙin liman da mai sallah shi kaɗai. Da haka kai liman farilla ne a wurinka, dole ga kowace raka'a sai ka karanta mana Fatiha. Shi ma mai sallah shi kaɗai dole ne, farilla ne a gare shi, kina sallah ke kaɗai ki karanta Fatiha. Amma sauran malamai waɗanda ba Shafi'awa ba, Malikawa da Hanifawa da wani kaso na Muhambalawa, suna ganin amma mustahabbi ne a cikin haƙƙin mai bin liman. Kai mamu mai bin liman, kai ba farilla ne ka karanta Fatiha ba, amma sunna ce mustahabbiya, an so ka karanta Fatiha. Wastadallu bi qawli Jabir, sun kafa hujjarsu da maganan Jabir radiyallahu an, ya ce man salla raka'atan lam yaqra fiha bi fatihatil kitab lam yusalli illa an yakuna wara al-imam. Da haka Jabir radiyallahu anhu ce duk wanda ya salla ya karanta yayi wata raka'a ta sallah bai karanta Fatiha a cikin ta ba, to ku sani bai yi sallah ba sam. Sai kau in bayan liman yake, to in bayan liman yake to wannan ya samu sallah. To kaga wannan hadisi na nuna kenan, wato hadisi da ke cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, ana nihin wato wanda duk bai karanta Fatiha baya da sallah, ana nihin liman ko mai sallah shi kadai. Amma shi mai bin liman, wato wata ruwa ta ce fa qira'atul imam lahul qira'a, karatun liman karatu ne a gare shi shi mamu. Haka nan kuma wata ruwaya ta ce idan har ka samu ruku'i tare da liman, To ka samu wannan raka'ai. Ka san ko da ka iske liman ya ruku'i a ya daɗe da gama karanta Fatiha, kuma kai a lokacin baka da lokacin karanto ta, amma kuma hadisi ya ce ka samu wannan raka'ai. To shi ke nuna dai karanta Fatiha ga mamu mai bin liman sunna ce, amma ko bai karanta ba, inda ya samu ruku'i tare da liman yana da wannan raka'a ɗin. Ko bai karanta ba, inda ya samu sallah tare da liman ya samu sallah. Sabida mi? Sabida Fatihar da liman ya karanta ku gaba ɗaya karanta ma, ba kan shi kaɗai ya karanta ma ba. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha. To ku sallah ku an karanta mata Fatiha. Wa ya karanta Fatiha? Liman ne ya karanta muku, da haka kuna da sallah. Mun gane karatun? Abinda zai ƙara tabbatar ma wannan, wato idan sallar liman ta ɓaci, tana iya zama dalilin kuma ta ku sallar ta ɓaci. To kenan kamar yadda lanhin liman na iya shahuwarku, to haka nan wato aikin ƙwarai na liman na iya shahuwarku. Yanzu misali sai ka iske liman wato ƙabliya ta kama shi, to kai ba kanan aka yi amma ta shahe ka. Ba'adiyya ta kama shi amma kai ba kanan ta kama shi, amma in ka samu wani ɓangare na sallah tare da liman ta shahe ka. In liman ya sallame ka tashi ka ci ko sallar ka, kai ma sai ka yi ƙabliya ɗin. Wannan kina gurguje. Hal albasmalatu min al-Fatiha? Shin karanta Bismillahir Rahmanir Rahim cikin Fatiha yake yin bismillah haɗe yake da Fatiha, ko ko dai wato bismillah daban Fatiha daban? Ittafaqa jamhurul fuqaha ala anna al-basmalata ba'da ayatin min suratin Naml, wa hiya qawluhu ta'ala innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Mahi yawan malamai duk sun haɗu, babu mai jayayya, cewa tabbas ita Bismillahir Rahmanir Rahim, bismillah wani sashe ne na ayatul suratul Namli, inda Allah yake cewa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wa ikhtalafu hal hiya ayatun fil Fatiha. Malamai sun yi saɓani, shin bismillah aya ce a cikin Fatiha, am hiya ayatun tuftahu biha kullu sura min kullu suratin min alqur'ani ala sabil tabarruk? Ko ita bismillah wata aya ce da ake karantawa farkon kowace sura, bismillah da sunan Allah, saboda neman albarka da sunan Allah? Qala Shafi'i hiya ayatun min al-Fatiha. Imam Shafi'i ya ce a'a, kawai Bismillahir Rahmanir Rahim aya ce cikin harkon suratul Fatiha. Wa qala Malikiya, Malika suka ce laysat ayatun min al-Fatiha, ba ita ba aya bace ba daga Fatiha, sabida wato hadisi da suka samo wato da sauran dai dalilai, babu lokacin karanto su. Wa hada ala man tarakaha inda Shafi'iyya batala salatu. Akan haka kenan duk wanda ya bar Bismillahir Rahmanir Rahim farkon Fatiha, karanta Fatiha, a Shafi'iyyance sallar shi ta ɓaci. Wa man tarakaha inda Malikiya fala shay alai. Amma wanda bai Bismillahir Rahmanir Rahim ba, wato a Malikiyance sallar shi ba ta ɓaci ba. Yace sai dai tarin malamai na Malikawa na ganin ka karanta ta khurujan min al-khilaf, saboda ka hita daga sabanin malamai, da aka karanta ta yahi. Sai dai a Malikiyance da sallah da ake bayyana karatu da wadda ake ɓoye karatu duka bismillah za ka karanta ta ne a sirrance. Sannan kuma kar ku manta, wato ƙira'a ta Hafs ta zo da ita harkon Fatiha. Kenan mu karanta Bismillahir Rahmanir Rahim wato shine alheri farkon Fatiha. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka ƙara ma rayuwar mu albarka, Allah ka karɓa mana wannan ayyuka, Allah ka sa zama da shigar mu aljanna da mu da ku da masu saurari da masu bin hila muke ta wa'azi. Allah ka yi ma dukiyar su albarka, Allah ka yalwata musu, Allah ka sa albarka ga rayuwarsu, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, ku ce amin. Allah ka kare ƙasar mu, ka kare mu daga dukkanin sharri mashari, amin. Allah ka kare ƙasar mu, kare mu daga dukkanin sharri mashari, amin. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, amin. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Masu bar addu'a ta alkhairi, Allah ka biya mana.